Ka san so da dama dama irin wannan abubuwan shi talaka bi ne nashi. Duk lokacin da aka ce wai za a yi ƙarin kaza, za a yi ka, shi talaka bai sai ce zai hana ba, bai sai ce dole sai an yi ba. Amma ni in a ra'ayina ne, a haƙura da ƙarin nan. Charges ɗin da banki suke mana a yanzu haka ma ya ishe mu, ba wai sai sun ƙara mana ba. Inda kawai kana zaune za ka iya ganin banki sun ɗaukan ma kuɗi. Ina kuma ga an ce yanzu an ƙara wani kuɗin charges waye. Kaga sai mu haƙura da ajiye kuɗi a banki.
Ni dai a gaskiya ra'ayina ya kamata a ce mahukunta su duba wannan lamarin. A yanzu masifar da ake ciki a wannan yanayi, ita ya kamata a wato ita ya kamata shugabanni hankalinsu ya karkata kai, ba wai ƙare-ƙaren kaza ba. An ƙara mai, an ƙara kaza, an ƙara kaza. Matsalar farashi tana damun mutane, amma kwata-kwata ba ma ta ita ake ba, sai dai wai ƙarin za a ƙara wa mutane abu kaza abu. Wannan ɗan ƙarin da kake ganin sa kamar ɗan kaɗan, to a gurinka ne ɗan kaɗan, amma ita gwamnati ta san me ta.
Ra'ayi na kawai Allah ya shiga lamarin mu shikenan, tunda in ma sun kara din ko ma ba su kara ba, dama kaga abin da ake yi.
Wasu za su ce kayi na'am da wannan abu kenan.
A ba namu ne ba, tunda ai ba ƙarin ba alkhairi ba ne.
Ai gaskiya mutane na gaskiya ba su kyauta ba. One, in sun yi haka ba su kyauta mana ba, saboda a cikin matsaloli da yawa da suke faruwa a Najeriya yanzu ba kawo karshen su ba, ba kawo remedy din su ba. Ko ya ce yanzu ɗan transfer da mutum zai ɗanye, mutum da yake da ₦5,000 a account, yanzu a ce za a ƙara mai kuɗi a kai sannan kafin ya samu kuɗinsa ko kuwa kafin buƙatar sa ya biya. Ai suka yi haka ba su duba ba. Ba su ga yunwa yana kashe mutane, ga insecurity ko aina. Yanzu abin da ya kamata su duba ba su duba ba, wai sai mutum zai yi transfer za su kara caji da yake da suke samu da me yake da ita.